أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da karatunmu cikin littafin nan na Muqarrar Tauhid wal Fiqh, daidai yadda malam yake mana bayani akan sifatul wudu, yadda siffar alola yake. Malam ya ce, su'alun tambaya, kaifa yatawadda'u al-muslimu, yaya musulmi yake alola, ya musulmi zai san matakan da zai yi alola. To a karatun da ya gabata mun yi bayani akan mutum zai yi tsarki, tsarkin zai yi na dutse ne ko na ruwa. Sannan shi tsarki ana yi ne a cikin banɗaki, ko kuma in ba banɗaki a nemi wani wuri da ba a so a riƙa ganin mutum, wato kar mutum ya kewaya ko ya yi fitsari ko ba haya a yanda ana ganinsa. Wannan abin kyama ne kuma bai dace ba, domin abu ne wadda ake so mutum ya fitar daga jikinsa na najasa, kuma yana yi mutane suna gani, ai bai kyauta ba. Sannan kuma mutunci bai ce haka ba, almuruwa. Na'am, mala ya ce, su'alun tambaya, kaifa yatawadda'u muslim, yaya musulmi yake yin alola, ya musulmi zai yi alola domin ya yi ibada, domin ya yi sallah kenan, ko domin ya ɗauki alkur'ani mai girma ya karanta, ko alola domin yin ɗawafi. Mala ya ce, jawabun amsa, yahdurul ma, mutum zai ɗauko ruwa ko ya samo ruwa mai kyau, wato tahirun mutahhar kenan, ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, ba ruwa mai tsarki kawai da kansa wadda za a yi wanki ko wanke-wanke ba, a'a, ruwa wadda yana da tsarki a karan kansa kuma zai iya wanke najasa ya tsarkake shi. Shine mala ya ce, waya ƙulu, kuma zai ce bismillahi, da sunan Allah, wato da sunan Allah nake fara wannan aiki na ibada na alwala. Wa yaghsilu kaffaihi, zai wanke tafin hannunsa. Idan aka ce kaffi ana nufin nan cikin hannu kenan. To mutum zai wanke cikin hannunsa, ya haɗa su guda biyu ya wanke. Thumma yatamadmadu, sai mutum ya fara da wato kurkuren baki, ya ɗeba ruwa ya kurkure bakinsa so uku. Wa yastanshiku, ya ɗeba ruwa ya shaka a hancinsa gwargwadon yadda ba zai cutar da hancinsa ba. In ya je shakan ya shaka ɗan kaɗan sai ya fyace. Wa yaghsilu wajhahu, sai mutum ya wanke fuskansa daga nan saman goshi, zai wanke bakin yadda gashi yake fita zuwa nan ƙasar wato ainihin a haɓa wurin gemu kenan. Sannan daga nan yadda kunne yake fita ko yadda bakin kunne yake zuwa nan ƙarshe jikin kunne. Shi ne ake nufi da fuska baki ɗaya. Ba mutum ya wanke iya da tsayin fuskansa yake ba, a'a, zai wanke ne gefe da gefe, sannan kuma ya wanke har da nan tsakanin hancinsa da leɓɓansa. Sannan in ya wanke fuskar nan, summa ya ghsilu yadayhi, sai ya wanke hannayensa guda biyu daga wato ainihin bakin ƙarshen wato ainihin gabar hannunsa har zuwa wato ainihin nan gwiwan hannunsa. Sannan zai wanke zuwa gwiwan hannun ya shigar da gwiwan, kar mutum ya wanke ya tsaya a daidai nan, a'a, ya shigar da gwiwan kuma ya miƙe hannun ya wanke cikin wato gabar gwiwan hannun. To haka alwala yake. Thumma yamsahu, yaghsilu yadayhi ila almirfaqaini. Mirfaqaini shine nan gwiwan hannu din. Sai malam ya ce thumma, sa'annan yamsahu, zai shafa ra'sahu kansa, yayi shafan kai ma uzunaihi, tare da shafan kunne. Thumma yaghsilu rijlaihi, sa'annan ya wanke kafafuwansa guda biyu ilal ka'baini, zuwa gwiwan kafar. Mutum ya wanke kafarsa Daga kan wato yatsun kafa, daga kan yatsun kafa zai wanke har zuwa wato ainihin gwiwoyin kafa, idon kafa kenan. To wannan shine ake nufi da yadda ake yin alwala. Duk da insha Allahu za mu zo mu gabatar da yadda ake yin alwala a aikace. Yanzu wannan dai mun yi shi ne a cikin karatu kuma tare da bayani takaitacce. Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane.